Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa cikin sabon bidiyo. A yau, ba tare da bata lokaci ba, za mu nuna yadda ake connecting na WiFi da hotspot ne, wato yadda aka yi sharing data daga wayar da take da data da kuma zuwa cikin wayar da bata da data. Kamar yadda kuke gani, yanzu da wannan babban wayan za mu ba wa Nokia din nan data ne. Kamar yadda kuke gani, yanzu wannan Nokia din babu data a cikinta kamar yadda kuke gani. Shi kuma wannan babban wayan akwai data a ciki. To idan ka tashi yin wannan aiki, zaka nemo setting na wayarka ne kamar yadda kuke gani. Za ka shiga zuwa cikin setting na wayarka. Idan ka taba shi kamar yadda kuke gani kamar haka, da farko za ka kunna datan ka kamar yadda kuke gani. Idan ka kunna data ɗinka kamar yadda kuke gani, yanzu gashi already na kunna data dina. Sai ka shiga zuwa cikin network and internet ɗin nan kamar yadda kuke gani haka. Idan ka shiga, sai ka nemo hotspot. Da farko za ka fara nemo inda hotspot naka yake. Gashi nan daga ƙasa, sai ka shiga domin ka kunna shi. Gashi hotspot and WiFi kamar yadda kuke gani, gashi daga nan. Idan ka shigo za ka kunna shi. Gashi yana off ɗin nan, sai ka taba ɗan button ɗin nan domin ka kunna shi kamar haka. Sai abu na gaba kuma, sai ka zo hotspot security ɗin nan, shi ma za ka saita shi kamar yadda kuke gani. Idan ka shiga kamar hakan nan, sai ka bar shi akan WPA2 ɗin nan, PSK ɗin nan, akai za ka saita shi kamar yadda kuke gani, sai ka ƙyale shi haka. Sai ka zo a hotspot password ɗin nan shi ma, sai ka duba ka ga password ɗin da yake kai. In kuma za ka canza password ɗin da yake kai, shi ma haka, sai ka saita password ɗinka kamar yadda kuke gani. Sai ka zo abu na gaba. Shi kenan dai kawai da ka kunna wannan abubuwa, su ne abubuwa masu muhimmanci da ya kamata ka saita. Sai kuma idan misali mutum biyu zaka ba wa data din ko mutum ɗaya zaka ba wa data, ga inda aka saita adadin limit din mutanen da zaka yi connecting da su kamar yadda kuke gani, inda aka sa maximum connection ɗin nan. Idan ka taba, a mutum ɗaya zaka ba wa data din ko kuma a mutum, gashin nan dai adadi mutum 10 ne, gashi 10 users kamar yadda kuke gani. Iya mutum 10 ne zaka iya connection da su a lokaci guda, ka riƙa ba su data kamar yadda kuke gani. To yanzu bari mu sa a one user kawai, a mutum da za mu ba wa data kamar yadda kuke gani. Yanzu already da kayi wannan, shikenan, sai ka nemo wayar da kuma zaka ba ta data din, ita ma abin da aka saita mata. Da ka shigo cikin wayar da aka ba wa data, ita ma aka nemo setting na application ɗinta. Kamar yadda kuke gani, da ka nemo a application na setting, ka shiga network and internet kamar haka, sai ka zo za ka nemo ita kuma WiFi nata za ka kunna ita. A waccan wayan, bambancin shine ku gane, a waccan wayan hotspot za a kunna, a wannan wayar kuma WiFi za a kunna. A yanzu sai mu nemo WiFi na wannan wayar kamar yadda kuke gani. Gashin nan daga sama, idan ka zo ka shiga, sai ka taba wannan. Da ka kunna haka, zai tafi searching da kanshi. Gashi kamar yadda kuke gani, zai yi searching din hotspot din waccan wayar. Gashi daga sama, gashi Infinix S4, gashi ya kamo ta kamar yadda kuke gani daga kunna shi. To amma kun ga da ke akwai security a kai, sai ka taba ka saka security. Gashi kun ga alamun kwado a kai, gashi daga nan sama. Sai ka taba domin ka saka a security din. Gashi kamar yadda kuke gani, da ka taba, to yanzu kun ga password din da yake kai, gashi 123 ne zuwa 9 kamar yadda kuke gani. Da ka jona 123 zuwa 9, shi kenan zai baka dama kai connection. Gashi kamar yadda kuke gani, 123 zuwa 9. To gashi da ka taba haka, shikenan ka saka. In ka ga dama za ka iya taba nan domin ka tabbatar da dai ka sa ko ba da dai ba. Gashi already mun yi mistake ma, a 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kamar yadda kuke gani. Sai ka taba connection ɗin nan kamar haka. Da ka taba connection, gashi daga nan, gashi yana obtaining IP address, gashi yayi connected kamar yadda kuke gani. Kun ga yanzu gashi saƙonni sun fara harbawa. Ba sai ka kunna datan ita wayar da zaka bawa network din ba. Gashi daga hada, gashi saƙonni suna harbawa. Gashi kamar yadda kuke gani, kun ga datan waya a kashe yake, amma ga saƙonni suna harbawa. To wannan shine hanya da ake bi a connecting na WiFi da hotspot domin ka bada wayar da bata da data ka bata data. Da fata an fahimci wannan bidiyo. Idan yau ne ka fara ziyartar mu a wannan channel, daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa ka zaɓi wanda haka za ka riƙa samun sabbin shirye-shirye da zaran mun dora ba tare da matsala ba. A huta lafiya, ma da bidiyo na gaba.